أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم، وإن تطيعوه تهتدوا، وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا، يعبدونني لا يشركون بي شيئا، ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير.
Allah ya bada nasara.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين،
Allah ya kara ma lafiya.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabo, muna ƙara godiya ga mahalicinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, mahalicin kowa, mahalicin komai, abin bautawarmu da gaskiya mu talikai cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu. Muna godiya gare ka Allah, ka rayar da mu mun halarci wannan yini, yawmul juma'a, wato yini na ranar Juma'a wanda ya kama rana ta 2 ga watan Rabi'ul Awwal a wannan shekarar da hijirar manzan Allah alaihi salatu wassalamu ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 48, kuma yinin da ya daidai da ranar 14 ga wata na August, shine watan 8 na miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wanda an yi mugun mamare da ƙaddari faɗi, amma dai Kiristoci sun rabu gida-gida. Wasu sun ce bana shekara ce ta 2000 da shekaru 26, waɗansu kuma sun ce ba gaskiya ba ce. In kana neman ƙarin bayani, je ka ƙasar Habasha, Ethiopia, ka duba kwanan watansu da sauran, gaskiya za ta bayyana maka. Da alhamdulillah, ya jama'ar musulmi, muna cike da farin ciki. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Yabo ya tabbata ga Allah wanda da ni'imarsa ce duk abin da yake ingantacce yake cika.
To tunda da ni'imar Allah ingantaccen abu yake cika, to Allah ya nuna sai ya cika addinin Musulunci, sha'a man sha'a au aba. Kuma Musuluncin nan addinin Ubangijin talikai gaba ɗaya ne. Ubangijin talikai gaba ɗaya kuma shine Allah Tabaraka wa Ta'ala. Bai bar mu a duhu mu zo duniya mu rasa gaba da baya ba, domin akwai wayansu arna kafirai, musamman a ƙasar China akwai irinsu, a ƙasar Rasha akwai irinsu. Su gaba ɗaya duk karatun da za su yi, ko sun yi saiƙo, kaga gaban makwarkwaɗar kansu ba gashi. Kace me yasa? Aka ce karatu suka yi ta yi. To a karatun nasu, zaman duniyarsu na fagamniya ne. In ka tambaye su me ya kawo ku duniya, sai ce wallahi su ba su sani ba. Bayan duniya ina kuka sa gaba, sai su ce su ba su sani ba. To da Allah, wancan bakin jahilci, ai mu kam Musulmi sai mu ƙara yaban Allah, mu ƙara godiya gare shi. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana wadda duk Allah ya ba ni'ima ta imani, ni'imar Musulunci, ko ni'imar tarin dukiya, ko ni'ima ta gangariyar ilimi, ko ni'ima ta samun iyali managarta, ko ni'ima ta samun matar aure saliha, don Allah cikin wannan ai duka kayan farin ciki ne. To dala kowa ya je duba rayuwarsa. Wannan kayan farin ciki shine imani. Allah maj'alna minal mu'minin. Wannan kayan farin ciki shine Musulunci. Wannan kayan farin ciki shine dalilin da zai sa Allah ya karɓi sallar masallaci, Allah ya karɓi azumin wanda ya azumi. In ba wannan, sallar masallaci ba ta yiwu ba. In ba wannan, azumin mai azumi bai yiwu ba. Wanne ne hankali? Da Allah, mahaukaci idan ya yi sallah, sallah ta yi? Mahaukaci idan ya yi azumi, azuminsa ya inganta? Addinin Musulunci sallah sai mai hankali. Addinin Musulunci azumi Allah ya karɓa sai wanda ya yi azumin yana da hankali. Don haka Islam addini ne na Allah. Mabuɗin shigar Musulunci kalmatai shahada, sai mutum ya shaida a zuci da baki da aiki, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to ka musulunta. Ko mutum zai iya zama musulmi bai shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma tabbas Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Wanda Allah da ya halitta talikai gaba ɗaya, ya san kowa, ya san komai, sai Allah ya baiwa duniya bayani game da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, don in ya isar mana da labari mu karɓa gaban mu gaɗi. Ya ce wa ma yantiqu anil hawa.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Duk abin da manzo Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zai furta ya faɗa ya bayyana mana mu talikai, musamman mutane da aljanu, cewa Allah ya ce kaza mu yi, umarni ne na Allah, ko Allah ya hana kaza ya ce mu nesance shi, Allah bai yarda da shi ba, sai Allah ya ba shi tazkiya, ya nuna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma yantiqu anil hawa, duk abin da ya gaya muku baya furta wata magana akan san rai. To amma kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ai yayi maganganu kuma yayi ayyuka. To maganganun nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ina tushen su? Shi manzo ne na Allah mai isar da saƙon Allah zuwa ga bayin Allah gaba ɗaya, kuma shi ne jagoran bayin Allah a fagen alheri gaba ɗaya.
Allah ya kara ma lafiya.
Sai Allah masanin kowa da komai ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Manzo Allah Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama baya furci akan san rai. To ga ya furci, ya yi aiki, ya yi hulɗa, ina matsayarsu? Allah ya ce in huwa illa wahyun yuha. Wannan duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam a manzancin da Allah ya aiko shi da shi ga duniya, ya ce ba wani abu ba ne face wahayi ne da Allah yake masa. Saboda haka da maganarsa da komai na aikinsa fasarta Alkur'ani yake yi, kuma wahayi ne daga Allah yuha da ake yi masa. Da jama'a mu riƙa ƙarin bayani don karar mai ƙaramar ƙwaƙwalwa ya manta daga ina aka taso. Tunda Allah ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya isar ya faɗa wahayi ne, Allah ne ya yi. To Allah daga cikin sunayensa akwai alhaƙu. Allah gaskiya ne. Sannan kuma ya tsarkake annabi ya ce da abin da kuka ji daga gare ni ne, dan baya bin son rai ya rage maganar Allah ko ya ƙara. Allah ya ce baya haka. To wanda ya zargi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rage wani abu, kamar yadda 'yan ɗariƙa suka ce ya ɓoye wani saƙo sai Tijjani ya zo ya faɗa. Kaga nan ba da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kaɗai suke musu ba, sun rushe saƙon musulunci ne gaba ɗaya. Tunda daga cikin siffofin annabawa manzanni akwai guda huɗu, sun kore wasu hudun. Akwai asidiku, gaskiya. Dukkan annabin Allah, manzan Allah mai gaskiya ne. To wanda yake da gaskiya, siffarsa ce wajiba, ya kore masa ƙarya, baya ƙarya. Da mai gaskiya da mai ƙarya sun haɗu. To duk annaba manzanni masu gaskiya ne, siffarsu ce wajiba, ƙarya kuwa ta koru, ba sa yi. Kuma Allah dama ya ba shi shaida, ya ce baya furuci akan san rai, da abin da ya isar wahayi ne da Allah yake masa, in huwa illa wahayun yuha.
To dukkan annabin Allah, manzan Allah, yana da riƙon amana. To mai riƙon amana, siffa wajiba ga annabawa manzanni, to ta kore ha'inci. Babu mai ha'inci a annabawa manzannin nan gaba ɗaya, ba mai ha'inci a cikinsu.
Allah ya kara ma ƙarfin imani.
Dinkan annabi manzan Allah, to Allah saƙon da ya aiko shi da shi ya isar da saƙon, bai ƙara ba, bai rage ba. Komai farin jinin da yake ana ɗokinsa, ana ɗokinsa, daɗin yabo baya sa ya ƙara. Komai tsangwamar da ake masa, ana man barazana, to tsoron mai yi mar musu baya sa ya rage. Suna da attabligu, isar da saƙon Allah ba ƙari ba rage.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا.
Allah ya nuna annabawa manzanni, ya haɗa su gaba ɗaya, ba guda ɗaya ba ne yake da wa'annan sufofin. Sai ce allazina su ne yuballighuna risalati rabbi, risalati lahi. Allazina, annabawan manzanni, allazina su ne waɗanda yuballighuna, suke isar da risalatin lahi, saƙonni na Allah zuwa gare mu mu bayi. Su suna jagoranta don su ma bayin ne.
ويخشونه.
Wa yakhshawnahu, kuma duk abin da annabi manzo zai yana tsoron Allah, in ji Allah.
ولا يخشون أحدا إلا الله.
To tun da kwa suke Allah suke tsoro, wala yakhshawna ahadan illa Allah, ba sa tsoron ƙwara guda cikin talikai, illallah, Allah suke tsoro kuma, in ji Allah.
كفى بالله حسيبا.
To Allah ya ba da shaida, in dai mutum ba anne ba ne, in dai mutum ba kafiri ba ne, wani taliki ne ya isa ya tuhumi ubangijin talikai? Sai arna, sai kafirai, don su ba sa ganin girman wanda ya halicce su. To shi manzo Allah na sallallahu alaihi wasallam, wala yakhshawna ahadan illa Allah, ba sa tsoron ƙwara guda cikin talikai illallah, sai Allah suke tsoro. Kuma duka annabin Allah, manzon Allah, wato Allah baya zaɓen tumun dare. Idan aka ce za a zaɓi likitocin da suka gane karatu, wanda zai ba su jarrabawa, a sa wanda ba likita ba, a ce ka darje mana wanda ya iya. Sai gogagge ko sai ƙwararre ko? To do wani wanda ake ce wane ya goge, wance ta goge, to wanda ya yi wane ya yi wance, ya ba wane ya ba wance, ba a haɗa wani mai gogewa kamar Allah. To sai shi ya zama shi ya zaɓo annabawa. To wa zai tuhumi annabawa ya ce watakila a ciki akwai bara gurbi bara gurbi? Zaɓen Allah ɗin.
وإذا جاءك جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
To,
جاءتهم آية.
Wato Allah baya magana da mutane gama gari, wani kwakwara, wani mai hadda, wani mai mantuwa, wani mai ƙarfi, wani mara ƙarfi, wani matsoraci, wani mai dauriya, sai da ya zaɓe. Wanda ya ce Allah ya sa manzanci a gurin da bai dace ba, kafiri ne, taɓaɓɓe ne, mara albarka ne. Allah ya ce
وإذا جاءتهم آية.
Kafirai, wai za ja'adhum ayatun, kuma in Allah ya aiko manzo Allah ya ga ayoyi ga ayoyi, kai wa duniya bayani, to kafirai za ja'adhum ayatun,
قالوا لن نؤمن.
Idan wata aya ta zo musu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musu bayani, sai kafircin ya tsikare su, sai su ce lan nu'mina laka. Suka ce su har abada ba za su yi imani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
لن نؤمن حتى نؤتى
Hatta nu'ta
مثل ما أوتي رسل الله.
Ma utiya rusulullahi, sai an kawo irin abin da aka baiwa manzannin Allah, ba kai ba. To me kenan suke nufi? Sai ce to in kai annabi ne manzan Allah, ai Annabi Salihu manzan Allah da aka mar musu ya yi addu'a an tsage falalin dutse, raƙuma ta fito. Sai dai in za ka yi haka. Ai Annabi Musa alaihi salam, kalimullahi, gwamnatin Fir'auna, in ana naɗa sarkin kafirai, sarkin anna, to dukkansu sarkinsu Fir'auna ya ɗauko sojojin gwamnatinsa ya ce a kashe Bani Isra'ila, domin yana da labari cewa za a haife wanda zai zamanto sanadin faɗuwar gwamnatin Fir'auna daga cikin Banu Isra'ila. Amma shi bai san kowaye ba, amma yana da dabara, in ji shi. Me dabara ka Fir'auna ta taɓewa? Ya ce ya san inda zai ɓullo wa Allah. Ya ce duk Banu Isra'ila idan sun haifi ɗa namiji a kashe. Wai ya ga yanda za a yi Allah ya kawo wanda zai kada gwamnatinsa. Jahilci ba kyau. Nasarawa, Alƙur'ani ya ce ɓatattu ne, wanda ya ɓatar da su kuma Yahudi ne. Kullum a salloli sai mun yi raka'o'i na farilla 17, kowace sai mun karanta Suratul Fatiha. A Suratul Fatiha akwai addu'a da haka daga cikin sunayen Suratul Fatiha ana kiranta Suratul Du'a. To daga cikin addu'o'in, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya zuwa aljanna kai tsaye. Kaga hanya Allah zuwa aljanna kai tsaye. To akwai wasu hanyoyin banza, su kuma dukansu su biyan zuwa wuta za su je. Hanya mai kyau, mu da muka zo Bayan wucewar sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, to muna da inda za mu duba mu ga ina mutanen farko, musulman farko suka bi.
Saka da alheri.
To hanyar kenan. To a ina muka samo shaida cewa sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina sun bi hanya mai kyau? Allah ne ya faɗa. So masu bin siratal mustaqima ɗin nan su ne allazi an'ama Allahu.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
Allahu akbar. Jama'a, a lura da wannan gurin. Sai Allah ya ce wa man yuti'illaha war rasula, wanda ya yi da'a, ya yi biyayya ga Allah mahalicin talikai, war rasula, da sanannen manzan nan, cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi da'a ga Allah da manzan Allah. Sai Allah ya ce to tunda annabi ya gama zaman duniya, ya bar duniya, Alƙur'ani baya tsufa, ba zai zama tsohon yayi ba. Karantarwar manzan Allah da hadisansa ba sa tsufa, ba za su zama tsohon yayi ba. To wanda daga baya suka zo muka bi hanya Allah da manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to zawowa mu daga baya ba zai ware mu ba, sai haɗo mu duka. Ya ce fa'ulaka, to waɗannan ma'allazina an'ama Allahu alaihim, suna tare da wayanda Allah ya yi musu ni'ima da imani, ni'ima da musulunci, ni'ima da gaskiya, ni'ima da riƙon amana, ni'ima da ɗa'a. Na bayan dai in muka bi wannan hanyar, to a lahira Allah zai haɗa mu ma'allazina an'ama Allahu alaihim. Idan wani ya ce to alaihim ai damiri ne, sai Allah ya ce minan nabiyina, na annabawa, wasu diƙina, da wanda suka kai matuƙa wajen gaskata annabawa, wanda ba sa kokwanto, wa shuhada, waɗanda suka riƙe addini, barazanar kafirai da fito sun fito ɗin kafirai baya sa su koma baya, gaba da gaba. Idan ajalin mutum ya zo, zai yi shahada. To wa shuhada, da hanyar waɗanda suka yi shahada a fagen daga. Allahumma ja'alna minhum. Wa salihina, da
Ma ƙarfin imani.
salihan bayi. Maƙaryaci mugun bawa, mai gaskiya salihin bawa, mazinaci mugun bawa, mai kamun kai salihin bawa, mazinaciya muguwar baiwa, mai kamun kai salihar baiwa. To mu dai Allah muna addu'a ka sa muna daga cikin salihan bayi. To tunda muna tare da annabawa kuma ga siffar salihan bayi, muna addu'a Allah ya sa muna daga ciki. Sai Allah ya haɗo na farkon da mu da za mu zo muka zo daga ƙarshen, da mu ma wanda za su biyo mu har zuwa ranar tashin kiyama. Sai Allah ya haɗa mu duka ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa. Ya kyautata, sun kyautata, ula'ika, wayannan da aka ambata, annabawa da siddiƙai da salihan bayi, Da wanda suka yi arangama da kafirai suka yi mutuwar shahada. Sai Allah ya ce to wayannan ayarin ya yi kyau, excellent. Allahumma ja'alna minhum.
Allah ya kara ma ƙarfin imani.
Jama'a, wallahi abin duk da muka samu mai yawa ko kaɗan, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai dai Allah ya ba mu dan falalarsa. Ya ce zalikal fadalu min Allah, wannan falala ce da ta taho min Allah, daga Allah. To Allah baya zaɓen tumun dare, shi ya zaɓi annabawa manzanni. Allah baya zaɓen tumun dare, shi ya zaɓi musulmi. Allah baya zaɓen tumun dare, shi ya zaɓi masu imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah maj'alna minhum.
Allah ya kara ma ƙarfin imani.
To ya jama'a, wannan wa'azi da nake so in yi shi a taƙaice yau, amma Allah ya sa mafaffaɗa albarka. To jama'a, wanda bai samu fa shiga nan ba fa ya yi asarar rayuwa. Kamar wa? Kamar 'yan communist da sauran arnan Rasha da arnan China da arnan Ingila da arnan Najeriya da arnan Maka da arnan Madina da arnan Kano da arnan Abuja da arnan Sokoto. Kuna ji? Su ba su yarda da Allah ba. A gurinsu kuɗi ya fi musu Allah. Anna kun yi asara. Allah ka kare mu da kariyarka. Wallahi duba duk birnin duniyan da ka sani, wallahi kana yawo a cikin birnin sai ka tarar da wanda ya taba kuɗi, kuɗin ya ƙare. Wallahi kana yawo a duniya sai ka tarar da yau mai kuɗin garin ya mutu, sai dai a raba gado, tasa ta ƙare. In ya yi kirki ya aika da saƙon alherin salahira, in ya yi rowa ya kar kansa da kansa. Jama'a, duk wanda ya tunkari Ubangiji ya ce ai ba Allah, kafiri ne. Ko ɗan Kirislam na so ko ɗan Kirislam baya so. Wai ɗan Kirislam riƙaƙƙen munafiki. Kar ka yarda rawanin ɗan Kirislam ya baka sha'awa, arne ne. Wallahi tallahi ɗan Kirislam kafiri ne. Jama'a, kwana cin gyaran Allah. Allah ya nuna in musulmi musulmi, in kafiri kafiri. Kafiran suna da yawa. Akwai Yahudu, a gurin Allah ya ce 'yan wuta ne. Akwai mushrikai wanda su ba su da karatu, suke bautar dutse ko ruwa ko gwaigwai ko dodo ko matarsu ko ɗansu ko mai riƙe da gwamnatin ƙasarsu a wannan lokaci, shi suke bi ba Allah ba. Kafirai ne wayannan. Komai rawaninsu, komai alkyabbarsu, komai kyakkyawan gidansu, banza ce. Kasu ruɗe ku. Komai iya larabcinsu, akwai riƙaƙƙen kafiri arne gwanin larabci, wanda duk 'yan university yanzu ko professor larabci ne ba zai iya yin kamar nasu ba. Daga ciki akwai Abu Jahal. Ko Abu Jahal musulmi ne? Ko ba ƙauye ne, annan Najeriya ne? To zamansa a Maka Tunda bai shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ba, Abu Jahal, larabcinka larabcin banza ne. Abu Jahal, zamanka a Maka bai maka amfani ba. To tun da kafiran Maka yan wuta ne, to na garin ku fa? To wallahi akwai hanyar biya da za a rabu da wancan muguwar matsala, shine musulunta. Al-islamu yajibu ma qablahu. Ko da kai sarkin tsafi ne, ko da kai ne fafaroma ne dan kafirci, ko kai ne waye, idan ka musulunta ka shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, da haukan da kai lokacin kafirci sai Allah ya yafe.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم.
Allah ce wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, cika makin annaba, shugaban manzanni, ya Rasulullahi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kul, ka ce, ya ibadiyal ladhina asrafu, ya ayyuhal ladhina ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim.
يا عبادي
Allah ya ce ya ibadiya, ya ku bayina, allazina, wa'anda suke asrafu, sun tabka barna, wanda za a mulmuli masifar barnar da jarabar barna a ɗora ala anfusihim, a kansu, su suka jangolo su ta ci. Allah ce duk kafircin kunnan, duk tsafe-tsafen kunnan, duk shirka ku da kuka ce wai Allah uku ne, kuka tabkawa Allah ƙarya, in kun tuba, kar ku ɗebe tsammani, in kun tuba Allah zai yafi.
Ƙara maka lafiya.
Duk abin da kuka yi na haukar kafirci, na haukar arnanci, to kar ku cire rai, ku shigo musulunci, Allah zai wanke. Sifar Allah, Allah ya ce inna Allah Yaghfiru dhunuba jami'a.
يغفر الذنوب.
Tabbas Allah yana yafe zunubai gaba ɗaya. Allah ka yafe mu, Allah ka mana gafara. Kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabuna.
Allah ya amsa mana.
Jama'a, dukan mu kowa ya tuba ga Allah, domin zaman duniya akwai hatsari. Kun ga akwai ƙofar masallacin ta can ko babu?
Akwai.
To ta shiga ce. Ga wata ƙofa can kuma za a iya fita. To musuluncin ma za a iya shigowa kuma za a iya fita. Wanda ya shigo musulunci musulmi ne. Ba ruwan musulunci da bambancin yarenka, ba ruwan musulunci da bambancin launin fatarka, ba ruwan musulunci da cewa ƙungiyar masu kuɗi, ba ruwan musulunci da cewa a 'yan lebo ne, ƙungiyar ma'aikata ne. Ba ruwan musulunci da wannan. Kai dai ka musulunta zuwa ga addinin Allah. In ka ce wa sunansa, sai in ce Allah ya faɗi sunan addininsa da kansa, ya ce:
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Ko mai so ko mai ƙi, Ubangijinmu gaba ɗaya, Ubangijin talikai, Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil, ya ce inna dina inda Allahi al-islam. Ya ce tabbas addini inda Allah, a wajen Allah, sunansa al-islam, musulunci. Muslim, Muslim.
Sunan addinin Allah me? In ji wa? Inna dina inda Allahi al-Islam. Wanda ya ce addini na musulunci, Yahudawa ku zo musulunci, Kiristoci ku zo musulunci, 'yan siyasa ku zo gaba ɗaya mu yi musulunci, kar ku yi angulu da kan shaidan. Yawwa jama'a, da aka ce yana ɗauke da kan shaidan, ai masifa ta tabka ta faɗa kansa. Amma yana da hanya guda, shine zai iya tuba kuma Allah ya yafe. Saboda haka addinin Allah, Allah ya gaya mana mu talikai, dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Wanda ya ce yana son musulunci, to zo mu tafi tare. Wanda ya ce ya ƙi ɗin, kai ka jiyo, baka isa ka hana ni ba, ban isa in hana ka ba.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Da jama'a, na je na yi kira, na ce Muslim, Muslim a Kano, sai aka mun taron dangi. Daga cikin wayansu suka zo mun suka ce mu tambayoyi za mu maka, mu ba ma cikin masu ce muna ƙinka ko muna son ka. Na ce sunan kuwa? Suka ce 'yan jaridu. Na ce to ku zo ku yi tambaya. Suka zo suka dinga tambaya. A cikin tambayoyin da suka yi akwai cewa wai me yasa ka jajirce akan musulunci, musulunci, musulunci? Wanda suka saurare ni sun ji amsar da na basu. To 'yan jaridun duniya da 'yan cece ku can unguwanni da na garuruwa da na karkara, to ga ƙari. Dalili na na jajircewa da cewa Muslim, Muslim, kuma ina addu'a Allah ka tabbatar da musulunci a zuciyoyinmu da bakunanmu da ayyukanmu, kuma ina kira ina ce ku taho Islam, ku taho Islam. Wai ba ku gane ba? To ga amsa. Allah ya ce wa man ahsanu qawlan.
أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Allah sai kawo da wata tambaya, ya ce wa man ahsanu qawlan. Duk in an tara wanda zai yi magana zai magana, wancan za ta yi, wanda zai yi, in an tara kyawawan magana, wa ya fi kyakkyawar magana? Mimman da'a ilallah, kamar mai wa'azi da ya kira mutane ce ku zo mu kaɗaita Allah da ibada, mu bauta wa Allah da addinin Allah, kuma ya faɗa da gaske shi kalan kansa, wa amila salihan, ya yi aiki na gari. Cikin aiki akwai gaskiya. Jama'a, mun yi wa'azi mun kira mutane zuwa musulunci, to mu yi gaskiya, kar mu yi ƙarya. Na kan gaba a kiran bayin Allah zuwa addinin musulunci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ne, kuma Allah ya ce duk abin da ya gaya mana haka abin yake. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kuma duk manzannin Allah haka suke. To wanda zai yi kira zuwa ga addinin Allah Islam, to banda ƙarya, banda ajiye gemun yaudara, banda naɗa rawanin Kirislam, banda sa alkyabba a hango ka ce ga musulmi, ashe Kirislam ne. Jama'a, Kirislam daban, Islam daban. Ko Riga ce musulunci? Shaidawa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a zuci da baki da aiki shine Islam. Kuma in dai addinin musulunci ne, to musulman nan da ya kira Allah ya nuna maganarsa ita ce mafi kyau, to wa amila salihan, sai ya yi aiki na gari. Zina ba aiki na gari ba ce. Komai gemun mai cire gashin munkiri mazinaci ƙarya yake. Zina ba Islam ba ce, luwaɗi ba Islam ba ne, maɗigo ba Islam ba ne, luwaɗi ba amalan salihan ba ne, zina ba amalan salihan ba ce, da sauransu da yawa. Shan giya ba amalan salihan ba ne. Kashe mutane da ɓarna haka siddan, ka samu ɗan adam ka kashe shi, ba aiki ne mai kyau ba. Jama'ar musulmi, mu ƙara shaidawa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada mu yi shirka, kada mu yi shirka, kada mu yi shirka. Mushriki ɗan wuta ne na har abada, in yayi sakaci ya mutu bai tuba ba.
Allah ya kara ma imani. Allah ya kara ma imani.
Wa amila salihan. To wannan mutum muna ta kira, ku taho zuwa musulunci, ku zo mu yi aiki na gari, mu riƙa gaskiya, mu riƙa riƙon amana, mu tausaya wa 'ya'yanmu, mu tausaya wa matanmu, mu musu adalci, mu kyautata wa musulmi ya daɗa kafuwa akan Islam, mu yi kyauta ga Yahudu don ya zo ya yi musulunci, mu yi kyauta ga Kirista don shi ma ya rabu da waccan bala'in. Ba za mu kira su da zagi ba, ba za mu kira su da duka ba, ba za mu kira su da barna ba, amma fa da mu da su kowa da sunansa. Mu sunanmu Allah ya ce to ko mun yi aiki na garin nan sai mun faɗa wa duniya wa ƙala innani minal muslimin, in ji Allah. Kuma sai mutum ya gaya wa duniya duka ya ce tabbas ni innani minal muslimin. In an zo lissafi to sunana na cikin musulmi. Waye ce mu ce haka? Wani shege ne ya isa ya hana mu? Jama'a, waye mai duniya? Waye mai lahira? Da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, waye ke bamu? To ya ce sai mun ce wa ƙala inna ni minal muslimin, tabban ni ina daga cikin musulmi. 'Yan jarida, ga ƙarin dalilin da na jajirce akan Muslim, Muslim. Masu gutsuru ma, ga dalili na na jajircewa akan musulunci. Allah ne ya ce wa ƙala inna ni minal musulmi.
Allah ya kara ma lafiya.
Ta jama'a, ai ko yanzu sako ya kai haka ne. To wani zai ce to in wani ya zo ya zage ka fa, in wani ya kawo maka hari ya so ya kashe ka fa? To billahi lazi la ilaha illa huwa, Islam ya fi raina. Wallahi tallahi Islam ya fi mutunci na. Wallahi tallahi Islam ya fi ƙasata. Wallahi tallahi Islam ya fi gwamnati na. To ta faɗa ko kun gani? To kun ji dalilin jajircewa ta ni. Kar ku je ku yi min wata fasarar banza. Da wani ya ce kaza yake nufi, kaza yake nufi. To ni yanzu na gaya maka abin da nake nufi. Kuna jin wannan? To barazana da Kisa da waye fa sun zazzage ka, wani ma ya zage ka, wancan ma ta zage ka. Kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al ulama'u warasatul anbiya, maluma magada annabawa ne. To mu almajiran maluma, mu ma muna kan gadan annabawa muke.
Kara maka imani.
To tun da haka ne,
Allah baka kariya mala.
mu da muke bin annabawan, sai mu duba yaya annabawa suka kare ne. Walaƙad kuzzibat rusulun min qablika.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Jama'a, na sani Yahudawa ba sa son mu karanta tarihi. To mu karanta tarihi. Allah na so mu karanta. Allah ya karantar da mu tarihi. Turawa ba sa son mu karanta tarihi. Allah yana son mu karanta tarihi. Allah ya ba mu labarin tarihi. Daga cikin tarihin wanda suka riƙe musulunci da kyau na kan gaba, ai su ne annabawa manzanni. To mai kwatanta kwatanta bin hanya annabawa, in an zage mu kan mu damu. Allah ya ce walaqad kuzzibat rusulun min qablik. Wallahi tabbas Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaka damu da zagin masu zagi. An ƙaryata manzanni kafin mu aiko ka. To bari mu gaya maka yadda manzannin suka yi. Fa sabaru, sai suka yi haƙuri. Jama'a, waɗansu sun ce wasu sun ji mamaki na, wai an kwana ana zagi na ana kaza, da 'yan jaridu suka zo suna mun tambaya, wasu suka ga raina a kwance. Na ce gaskiya ka faɗa, don baka san dalili ba. Allah ya nuna annabawan manzanni da muke koyi da su an ƙaryata su.
Fasabaru ala ma kuzzibu.
Sai suka yi haƙuri alamu a kuzibu, bisa ga ƙaryatawar da aka musu. Wa uzu, sun yi haƙuri akan cutar da aka musu. To mu da muke son bin annaba manzanni, haƙuri ya kama mu. Wanda ya cuce mu, haƙuri ya kama mu. Amma abin ba wauta a ciki. Ƙasar su arnan iri-iri ne. Munafukai da suka fi arna taɓewa su ma iri-iri ne. Wallahi akwai arnan da ba ruwansa da mu musulmi in muna musulunci, har ma in mun taso daga masallaci ce to kun sako daga masallaci lafiya, sai mu ce lafiya Gideon. Haka dai ko ba a samu? To faɗa kenan yayi da mu. Akwai wanda shi ya ce ba zai bauta wa ubangijinsa ba, ba zai yi sallah ba. Ko gwamna yayi sai ce duk da cewa ƙasar ta musulmi ce da wanda ba musulmi ba, sai ce inda ya zama gwamna to kar a yi sallah a gidansa. Akwai su. To da wanda ya ce kun dawo daga sallah lafiya, kun dawo daga aikin haji lafiya, daga wanda ya ce bai yadda ku yi sallah ba, bai yadda ku yi aikin haji ba, ɗaya ne. To ba Allah ya nuna mana mahimmancin haƙuri ba? Ko da an zage mu, an zage annabawa ma, to balle mu. Ko da an cuce mu, an cuci annabawa ma, balle mu. Jama'a, wannan saƙon kamar na ce muku banda saurin fushi, kar ku zagi kowa, kar ku doki kowa. Amma na tabbatar muku fa musulmi fa ba wawa ba ne. Idan duk haƙurin nan da muka yi, wanda Allah ne ya ce mu yi, to idan aka samu Tantirin kafiri, tantagaryar arni, ya ce sai ya hana mu sallah, ya dake mu don mun yi sallah, ko ya zage mu don mun yi sallah. Ya Ubangiji, ya za mu yi? Sai Allah ya ce faman i'tada alaikum.
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Allah ya nuna muhimmancin mu yi haƙuri ko? To da wani tattirin kafiri arni idan ya keta iyakar Ubangiji ya ce sai ya hana ku sallah, sai ya hana ku azumi, sai ya kaza, ya yi ta'addanci. Allah ce faman i'tada alaikum, ya musulmi, wanda ya ta'addanci a kanku, to kar ku tsaya.
فاعتدوا عليه.
Fa'atadu alaihi, ku ƙetare duk wani shinge da ya sa, ku dira a kansa, ko da yake kun fusata. To musulmi yana da ƙa'ida, idan ya maka ta'addancin, to in ka tashi ramawa kar ka yi ya wuce yanda ya maka, ka yi bi mithli ma'atada alaikum, misalin ta'addancin da ya maka, kai ba in kai iya wannan tsaya haka. Tunda mu ba 'yan ta'adda ba ne, kuma mu ba tuwon tishe ba ne a gun ɗan ta'adda, don ubansa wallahi in ya wuce iyakarsa ya faɗa mu, to kun ji hukuncin. Kar ku kwanta a yanka ku, kar ku tsokani kowa, kar ku zagi kowa, mu kira su zuwa hanya Allah. Bahaushe ya daɗe a cikin musulunci, idan wani ya je ya cuci wani, sai wani ya ƙi taɓa wanda ya cuce shi, sai ya zo zai cuci wanda shi bai ji ba bai gani ba. In ya zage sai ce, kai wani ka zage ni? Eh. Sai ce, ni ba ni na ka zo man ba, rataya aka bani. Kun san abin da ya sa arna suka ruɗe a Jamus? Kun san daga cikinsu aka sami Hitler, ya ɗumama duniya da hauka, ya kashe Yahudu miliyan 6. Hitler daga Jamus, saboda sharrin Yahudu sai da Hitler ya kashe miliyan 6, in ji masu tarihi, ko in ji Alhaji Sani. To tun da masu tarihi ne suka faɗa, baka damu da nasu ba, ni in na faɗa na shi ne dan tun da ka tsane ni, nawa ne zai zama maka damuwa? Ina nan a tarihi haka ne. To kun gani, wato kafiri bai da kunya, don kafiri idan ya mare ka ya ga kayi irin ja da baya garago, ba tsoro ne ba, shirin yaƙi ne, sai zaci ka tsorata ne. Sai ce yaya zai dake ka, yaya za ka kare? Yanzu dan Allah, wai halitta mu? Waye ba mu rai? Waye ba mu lafiya? Waye hana kisan kai? Waye hana cin mutunci? Sai haka saddan wani ya zo ya dake ni, ni ajiyar Allah. To in ba a gatari ba a kota. Kun gane? Ba su da adalci. Wani ne wai zan je cikin 'yan uwana musulmi a Kano in ce Muslim Muslim? A ɓoye na faɗa ko a bayyane? Akwai musulmi 'yan uwana maza da mata, yara da manya, ko babu? Kai, akwai musulmi 'yan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ahli sunna, 'yan uwanmu suna gun. Akwai wanda muke ta rigima da su, 'yan ɗariƙun Tijjaniya, Ƙadiriya, waye waye, wayanda suka soki Alƙur'ani, muka ce kun yi batan kai, gaskiya ga yanaka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda ya soki Alƙur'ani kafiri ne.
Komai ɗan bangasa.
Kwarai kuwa. Allah saka.
Haka ne? Na rantse da girman Allah, wanda ya ce gashin kansa ya fi sahabban Annabi daraja kafiri ne. Komai 'yan bangasa. To a ranar da na faɗi Muslim Muslim, akwai mu ahalin sunna, akwai wayanda mun taho tashin fara tare da su ri ri ri, da muka zo suka ga aiki dare aiki rana safiya marance, suka ce haka ƙungiyar Izala take? Suka ce ya, suka ce dai wannan irin aiki su za su kama gabansu. Muka ce ku yi haƙuri. Suka ce aikin ya musu yawa. Suka ce to mu za mu yi, amma ba za mu sa ku dole ba. Da irinsu a gun.
Kwarai kuwa. Akwai su.
Ko babu?
Akwai su.
Akwai 'yan Shi'a a gurin.
Kwarai akwai. Kwarai.
Akwai 'yan Tijjani, akwai 'yan Ƙadiriya, akwai rikakkun munafukai tantal batete.
Kwarai.
Ko babu? Ka san munafiki da ka rasa inda ya tsaya, ya sa tufafi irin na musulmi, ya yi rawani irin na musulmi, ashe ɗan Kirislam ne.
Kwarai.
Wallahi duk wani wanda ya ɓatan kai, wannan shegen ya fi su lalacewa. Dan munafiki ne.
Haka ne.
Munafiki baya da farin jini a gurin Allah. Allah bai bar ma duhu ba, ya ce innal munafiqina.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Allah ya ce innal munafiqina, tabbas munafikai masu sa rigan musulmi, masu kalmar shahada irin ta musulmi, masu shiga masallaci su barankan barankan, ba su yadda ba. Yawa wayannan munafukan masu farin kare a cikin tumaki. Farin kare a cikin tumaki shi ma tinkiya ce? Farin kare a cikin tumaki shi ma rago ne? To munafiki, duk kafirin duniya da ka sani, to wancan ɗin a wuta yana sama da munafiki. Sai an yi lodin dukkan kafirai akan munafikai. Innal munafiqina, lalle munafikai, yukhadi'una Allah.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Wato munafiki mugun bawa, riya agun munafiki, duk abin da kaga yayi to dan ka gani yake yi, ba ruwansa da yi dan Allah. Allah ko ya tona mar asiri, ya ce innal munafiqina, tabbas munafikai, yukhadi'una Allah, wai a ganin su wai suna wato yaudarar reniya ne da Allah a ganin su. Waye zai yaudari Allah? In kana damfara ka kaka doshi Allah da damfara, dan damfara dogara da wayo ne, shirka ce kuma. To Allah ba zai yaudar ba. Allahu la yuharab wa huwa khadi'uhum. Alhali Allah da suka kawo harin su na yaudara, shi mai mayar musu da yaudara su ce kansu ta cinye su. Kansu burge ku da aikin ibada don wani ya gani. Wai za kamu ila salati, in dai munafiki ne, an suka miƙe suka za su yi sallah, kamu kusala, sai su tsaya a gajiye, sun gaji. Ya ina noma bai gaji ba, ya yi tafiya fatauci bai gaji ba, amma idan ya zo aka zo ana sallah ce Allahu akbar, sai haka wani ya ɗora hannunsa a ciki, wani ya ɗora a ƙirji, wani ya sake shi haka. Wai shi ba a san san da zai gaji ba sai ya tsaya zai yi sallah. Allah ya tona musu asiri. Wa idza qamu ila salati qamu kusala, in sun miƙe zuwa ga sallah sai su yi tsayuwar malalata. To me yasa kuke yin sallah tunda ku kun nuna sai a sallah kuka gaji? Allah ya ce a ga dalilin su, yura'unan nasa, mutane suke nuna wa wai suna sallah, ba da Allah ba, ba wasu da Allah, suna nuna mutane ne sun iya sallah.
Dai wannan da ka gani da shafa basilin a gemu da meye da meye, wala yadhkuruna Allah, ba sa tuna Allah, illa qalila, sai kaɗan. In kana musu wa'annan irin mutanen ba su jari ka ce su yi ka gani in za su bar maka kuɗin. Aike su da kuɗi ka gani, ba su ajiyar mata ka gani, za su riƙe. Da aka yi wani tashe suka ce kowace mata ta bar ɗakinta da Ramadana ta je rabin kilomita za ta yi tahajjud. Muka ce ƙarya suke yi. Mun yi wannan kokawa. Ƙarshe akwai waɗansu labarai ɓoyayyu. To Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Mun bar ku da halinku, Allah ka keɓo bayi.
Allah ya kare ma mutunci kamala.
Jama'a, da Allah ya ce ba sa tuna Allah illa kalila, sai kaɗan, sai sun taka santsi sun faɗi pam, ya ce wayo Allah. A kaga ran ya tuna Allah amma ya sha ƙasa ne. Illa kalila, sai kaɗan. To jama'a, ga ayar 'yan Kirislam, 'yan Kirislam, Allah ya ce muzabzabina.
مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء.
Allah ka tsare mu.
ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Allah ka kare mu da kariyarka. Ya ce munafukai, Allah ya ce ga yadda za ku dinga gansu muzabzabina, yan zille-zille ne. Sai ka gansu turturtur sun doshi musulmi. Ina za su? Ila ha'ula'il muslimina. Allah ya ce duk da kuka ga sun tawo wajen ku, to la ilaha ula'i, ba zuwa ga wayannan musulman suka taho ba. Wata rana sai ku gansu a coci, ga liman, ga fasto, ga kare, ga rago, an ɗaure an ce mu zaɓa. Mu dai mun zaɓi rago, sauran mahaukata sun zaɓi kare duna mai baƙin baki, kare duna kafiri, bai taɓa aikin da an na Allah ba, in ji ɗan ƙwairo. Ko ba ku taɓa ji ya faɗa ba? To in ya faɗa ya muku laifi? Ni bai mun ba. To ni na maimaita a tarihi, ni ne da kuka zarga na muku laifin koyaya? Ɗan ƙwairo ya ce ga kare ga rago an ɗaure an ce mu zaɓa. Sai ce mu dai mun zaɓi rago. Ya ce sauran mahaukata sun zaɓi kare duna mai baƙin baki, kare duna kafiri, bai taɓa aikin da an na Allah ba, ji ɗan ƙwairo.
Allah ya kara ma kariya malam.
Jama'a, kar mazaɓi rago ɗin. Muslim, Muslim. Wallahi Turawa sun cuci waɗanda ba musulmi ba a Ghana. Turawa sun cuci waɗanda ba musulmi ba a Najeriya. Turawa sun cuci waɗanda ba musulmi ba a Rwanda. Na kawo uku. Wallahi sanda muna yara a Jingir, akwai wayansu ba musulmi ba ne, ana kiransu Lamarawa. Idan kaga suna shigowa kasuwar Jingirar Lahadi jeri jeri, akwai Jerawa suna tahowa jeri jeri, suna da yawa. Akwai Amawa suna zuwa kasuwa jeri jeri, suna da yawa. Akwai Kurama suna zuwa kasuwa jeri jeri, zuwa kasuwar Jingir. To wallahi mutum ya je ya auna yanzu sai ga ina Lamarawan nan, Ya ce ai sun ƙare. Me dalili? An ce su daina auren mata biyu, an ce su dinga jin tsoron haihuwa. To kamar mu masu auren mata huɗu, muna ta Allah Allah mu ƙara haihuwa, dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tanakahu tanasalu fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyamati. Al'ummar musulmi, ku yi auratayya banda zina, ku yi auratayya banda luwaɗi, ku yi auratayya banda maɗigo. Kar ku yi auren ɓatattu, wanda zai aure ya ce wa matansa wai kar ta haihu. Shaidan ya kama shi, Yahudi ya kama mai gudun haihuwa, Kirista ya kama mai gudun haihuwa. To yanzu dan Allah, in dai Kiristoci za su faɗa, dan Allah, mu muka ce da su su dinga auren mata ɗaya? Lokacin da Bature bai zo ya cusa musu Kiristanci ba, akwai a cikinsu mai auren mata 10. Allah akwai. Akwai mai 20 a cikinsu. Tibi akwai mai 30 wai a cikinsu. To da aka zo, Bature ya ce kar ku ƙara aure sai ɗaya. To mu Annabi ya gaya mana mai auratayya mu hayayyafa, fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Ku auri abin da ya muku daɗi, al'ummar musulmi, ku auri mata biyu, ku auri uku, ku auri huɗu. An zo ƙarshe. In kuka ji tsoron wannan biyun kai ta maka yawa, tun da kai rago ne, faɗuwar gaba asaran namiji. Ta tun da ka karaya ba za ka iya uku ba, to aure biyu. Ba za ka iya biyu ba, to aure ɗaya. Fahimtun ka ji tsoro, ka dogara da wayo. Mu kuma mun san wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Tun da ka tsorata, to fa wahidatan, kai ma kana da taka hanyar. Aure matarka ɗaya, ba kai wa kowa laifi ba, amma kana da kirari a ƙasar Hausa, Alhaji mijin hajiya. Ne na ce ya tsaya a ɗaya ɗin da na kira shi da abin da ya yi naman laifi. Alhaji mijin hajiya, kana da yanci, da kai da matar ba a yi laifi ba, kun yi daidai. Amma ka ga in ranar tashi alƙiyama, wanda ya daure ya auri biyu, kowace ta ɗauki laumar tuwo ko ya mata zani ko mai, akwai ladansa musamman. Da mai bi da mai ɗaya, in an tashi ranar tashi alƙiyama za a yi awon wanda ya ba tuwo ya ci, wane ne laumar tasa za ta fi yawa? To ku auri biyu, kar ku tsaya ma a biyun, ku auri uku. Amma ba ku sani ba, sai kun ciyar da su. Kar ka zo ka tara 'ya'yan mutane a gida, ba abincin safe, ba na rana, ba na yamma. Kar ka tara mata 'ya'yan mutane, ka karɓo alkawari, ka zo ka karye saifa ka naushe su, ba kyau. Ci gaba ka auri matanka guda huɗu kamar ni. Kar mu ji tsoron haihuwa. Ne ba zan yi alfahari ba, dan alfahari ba kyau. Amma Kiristoci sun sa ku a gaba, suna cewa wai mata biyu za su sa kai talauci, wai mata biyu za su ci tuwo da yawa. Haka suke faɗa. To ni mata na guda huɗu na haɗa. Ɗaya kwananta ya ƙare, na ce alhamdulillahi, sai na Allah ji kanta Malama Fatima, mutuniyar kirki, Allah mata rahama. Na Allah baya karewa. Ashe da ire-irenta masu hali mai kyau ire-irenta, yanzu ma ina da huɗu irin wannan. Kai, wata na da kirki suke. Ya za ka tsare ni da ido? Suna da kirki. Allah ya musu albarka. A halin da nake ciki yanzu, ina da 'ya'ya maza da 'ya'ya mata 43.
Muslim, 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 Muslim. Na ragwagwabe ha. Kamar nan ƙarasa. To ya tsaya tsayuwa mai daga. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.